Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin. So a yau bidiyon namu na yau bidiyo ne da muka zo da wani application wanda yake baka damar ka iya yin magana da kowane yare a cikin duniya. Wannan application ɗin zai matuƙar burge ka, domin idan kai Bahaushe ne, zai baka dama kana fahimtar Turanci, Larabci, French da dukkanin sauran yaruka na duniya. Haka dangane yadda ake amfani da wannan application ɗin, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe. Kafin nan, muna buƙatar da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Da fari dai wannan application ɗin akwai shi a Play Store, sannan kuma zan ajiye muku link na application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Da fari za ka fara buɗe a Google Play naka, wato Play Store. Daga nan sai ka yi searching, ka rubuta Google Translate. Yawwa, to wannan shine application ɗin. Wannan shine icon na application ɗin. Gashi kana gani. Sannan daga nan gurin zai baka alamar dama ka yi downloading. To amma ni tunda ina da shi, zai nuna min alamar open. Haka kai idan baka da shi, zai nuna ma alamar ka yi download, sannan sai ka yi downloading. Yawwa, sannan idan bayan ka yi downloading, datan na tana ɗan bani matsala. Sannan ga shi za ka gani, shi nan bayanin mutanen da suke amfani da application ɗin, waɗanda ya burge su suke ta bayani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sakamakon application ɗin yana da daɗi. Bari in nuna muku yadda ake amfani da shi. Bayan ka yi downloading, sai ka zo ka buɗe shi. Yawwa, ga shi nan. Yawwa, wannan shine fuska ta farko da za ka fara gani a cikinsa. Kamar yanzu misali, sai nake so in wannan nan ga Turanci, nan ga Hausa. Sai nake so ban san wannan kalmar me take nufi ba da Turanci. Sai in sa come misali. Sai ka yi search. Sai ka tura. Gashi nan ka come, zo. To sai za ka iya rubuta wani daban kuma sai abin da ka ga damar rubuta. Sai in sa school. Sai ka tura. Ka gani, gashi nan idan kalma ka sa haka, in wani dogon bayani ka ɗauko a jarida ko a wani feji a WhatsApp ko a Facebook ko dai a menene ka ɗauko, za ka iya copy and paste direct, sai ya bayyana ma. Bari mu gwada misali kamar a WhatsApp. Ga WhatsApp ɗina. Yanzu sai mu shiga kamar haka misali. Sai in ɗauko wani dogon bayani kamar in shiga wannan group ɗin. Nan ga wani bayani da aka yi. Sai in ɗauko kamar wannan bayanin, ka yi copy. Ka danna nan ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka je kan wannan application ɗin. Gashi translate. Sai ka rubuta a nan. Gashi nan, sai ka yi pasting. Yawwa. To gashi nan, gashi English. "My wife took my phone, deleted my girlfriend." Gashi nan dai a ƙarshe. To nan kuma gashi nan matata ta ɗauki wayata, gashi nan dai har zuwa ƙarshe. Don haka wannan application ɗin yana da matuƙar amfani kuma yana burge dukkanin wanda yake amfani da shi. Don haka mun gode da wannan gudunmawa da kuka bamu. Don haka da ƙarshe, idan wannan bidiyon ya burge ka, muna buƙatar ka yi sharing, ka yi like, ka tura shi ga dukkanin 'yan uwa domin su ma su ji daɗi su yi amfani da shi. Ga ɗalibai da ma'aikata da dukkanin wasu da ka sani, domin za su ji daɗin wannan application ɗin. Na gode. Wassalamu alaikum.